Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kowace rana da muka saba kawo muku ingantattun magunguna na gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi, kowa ya je ya nema ya haɗa da kansa. To yau ma kamar kullum gani na zo mana da wata tsaraba. Yau tsarabar ta maza da mata ne baki ɗaya. Duk wanda yake buƙatar amfani da wannan laƙani zai iya amfani da shi, mace ko namiji. Wani lokaci muna kawo muku na maza kawai, wani lokaci mu kawo muku na mata kawai, wani lokaci mu kawo muku na kowa da kowa baki ɗaya, har na yara muna kawowa. Magunguna ne dai akan inganta rayuwa da kuma magungunan cututtukan da suke damun al'umma. Amma yau maganin ƙarin ruwan maniyyi ne na kawo mana. Mace ko namiji, duk mai fama da wannan matsala a yi ƙoƙari a yi wannan haɗi, insha Allahu za a dace a samu maganin wannan matsala ta ƙarancin ruwan maniyyi. Kamar kullum ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Amma kafin na yi muku bayanin wannan taimako, idan zuwanku ne na farko wannan channel namu, wato Magani a Gonar Yaro, muna barar subscribe daga gare ku, ku danna mana subscribe. Haka ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin bayanai na kowane magani da zarar mun saka a YouTube. YouTube za su sanar da ku ba tare da wani ɓata lokaci ba. Haka ku danna mana like a wannan bidiyo kuma ku yi sharing ɗinsa kamar yadda kuka same shi kuka amfana, ku tura ma wasu domin wasu 'yan uwa ma su amfana. To da farko zan yi muku dai bayanin wannan taimako ba tare da wani ɓata lokaci ba. Da farko abin da za a fara nema shine dabino. Dabino, a samo busassun dabino, ba ɗanye ba, dabino wanda ake aunawa da busasshe shi za a samo mai kyau. In aka zo sai a ɓaɓɓare dabinon nan, a ɓaɓɓare shi, a ɓaɓɓare shi bibbiyu, a cire ƙwallon ciki da fata-fata nan ta ciki ko wani datti da yake ciki duka a cire, a zubar da su. Asalin dabinon misali da safe irin ƙarfe 7, 8, 9 ko 10 ko 11 ma zuwa 12, mutum ya samo shi da ɗan dama sai ya jiƙa shi a wannan lokacin. A jiƙa shi ya ƙarasa wannan wunin ya kuma sake kwana a cikin wannan ruwa. Gobe da safe idan Allah ya kai mu sai ka shanye wannan ruwan. Daman ka ɗan ɗaure shi kafin ka jiƙa shi a ruwan, ka karya da shi, ka shanye wato wannan ruwa na dabino da ka jiƙa. Daman kafin ka jiƙa ka ɗaure dabinon ka da kyau. Bayan ka shanye wannan ruwa dabinon kuma sai ka samu blender ya jiƙa lokacin, sai ka markaɗe shi a cikin blender, ka niƙe shi, ka markaɗe shi. Idan ka markaɗe shi sai ka samo wato zuma, ruwan zuma ingantacciya wacce ba ta da haɗi. Ka tabbatar zuma ce mai kyau ba mai mis ba. Sai ka samo daidai misalin wacce bata ƙarasa yawan wannan markaɗaɗɗen dabino ba, wacce dai idan ka haɗa su za su zama ruwa-ruwa, za su kwaɓe da juna. Kaga za ka samu ta da ɗan dama kenan ita ma. Ka haɗe su, ka dama su, ka dama su, ka dama su, ka gauraya su da kyau su haɗu, kuma kar su kauri kitif kitif sosai, wato su ɗan yi ruwa-ruwa. Idan kai wannan haɗi sai ka riƙa shan cokali 4 da safe kafin ka karya, 4 da rana bayan ka ci abincin rana, 4 da yamma da daddare kenan bayan sallar magariba haka irin zuwa bayan sallar isha'i. Cokali 4 sau uku kenan a rana na wannan kwaɓaɓɓen zuma da dabino da kamar kaɗe, sau uku a rana. Kuma ƙa'idarsa da safe kafin ka karya za ka sha wannan haɗi. To wannan haɗi insha Allahu duk wanda ya yi wannan haɗi gaskiya sai ya ba wani labari. Ingantacce ne, mujarrabin ne, an jarraba shi, an jarraba shi, yana yi sosai sosai. Ku yi ƙoƙari duk mai fama da irin wannan matsala ta ƙarancin ruwan maniyyi a yi ƙoƙari a jarraba wannan haɗi, insha Allahu za a dace a samu biyan buƙata. Wannan kenan. Domin neman ƙarin bayani akan duk wani magani da ba a ji mun yi bayaninsa ba misali, ko kuma tambaya akan wata matsala da ba a ji mun yi bayaninta ba, ko kuma ƙarin bayani akan wasu magunguna da muka yi bayanin su kenan ba, to za a iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka: 080 36 47 24 02. Za a iya kiran mu, za kuma a iya tuntuɓar mu wato ta WhatsApp. Insha Allahu wannan ƙarshe ne ƙarshen bayanin. Ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Magani a gonar yaro, bai sani ba har ya sare, in ji Hausawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.